Da wasu shekaru kila nan da shekara 100 kila dukkanin masallacin ba mutum ɗaya, amma akwai 'ya'ya da jikoki, su kuma suna nan suna rayuwa. Amma mu kuma duk mun tafi, muna cikin rami. Kuma rayuwar da za mu yi a rami ta fi tsawo akan rayuwar da za muka yi a lokacin ma da muke da rai, ballantana kuma na can. Shi yasa wanda bai san haka ba sai ya ta magana ko yaya. Amma dukkan yadda za ka yi magana, kar ka furta kalma akan sha'anin al'amarin Allah ko lahira ko wani abu irin wannan, kai shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai furta kalma bai damu da ita ba, ta yi shekara 70 tana nutsar da shi cikin wuta. Kalma bai damu da ita ba ma, amma kuma an rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mala'iku sun rubuta, ba a mance ba. Kuma ranar alkiyama za a ce wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. A wuyan shi za a ciro shi, haka Allah ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Sai a ciro daga wuyan mutum, a magana kai, amma kuma an ciro shi a rubuce. Haka Allah ya ga dama. Wannan wayewa ko technology ko abin nan tabbas zai faru. Haka zai fito kawai, sai dai ka gan shi a rubuce. Sai ya ce mutum karanta, yau kai zaka makanka hisabi, ba sai wani ya tsoma baki ba. Sai mutum ya ta karantawa. Aka ce in ya zo wurin sharri sai ya shiru, a ce karanta. Mutum ya ce mali hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yuzlamu rabbuka ahada. Wani irin littafi ne wannan, duk ƙanƙanin abu da babba bai ragewa sai ya rubuta. Gyaran murya ma, ko zunɗe ko ƙibce ko wani abu na abin nan tsegumi, dukka ya rubuta. Komai ƙanƙanin ƙanƙanta abu, komai girman shi, Allah ya ce ba zai zalunci kowa ba a wannan rana. Ya Allah, ka daɗaɗa mana rai a wannan rana. To wannan imani da abin da aka saukar, wa aminu bima anzaltu wa huwa alqur'anu allazi anzalahu ala abdihi wa rasulihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa amarahum bil imani bihi wattiba'ihi. Allah ya umarce su da imani da shi da bin shi. Wa yastalzimu zalika, kuma wannan imani da littafin yana lazumta mene? Al-imanu biman unzila alaihi, imani da wanda aka saukar ma littafi. Domin kai imani da littafi alƙur'ani amma baka yi imani da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ai bai zai ba, saboda ai shi yake faɗi, zai dawo gobe ƙara ma wata sura an saukar mai. Don haka dole ne su haɗu tare. Imani da littafin na nufin kuma imani da annabin. Wa zakarar da'i li imanihim, sai ya ambaci dalili da zai sa imanin nan nasu. Faƙala yake cewa musaddiqan lima ma'akum, kuna gaskata abin da yake hannunku na attaura, to shi zai sa ku yi imani. Saboda a taura an gaya muku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo a ƙarshen zamani, ga garin da zai fito, ga yanayin siffofin shi, to zai zo a nan. Allah da hikiman shi yana yin abu, wato kamar abin da ake yi ne a jarabawa a makaranta, sai a yi maka tambaya a murɗe, a gaya maka siffofin abu don a gane zurfin fahimtanka akan cewa ka gane abin. Kawai a ce lemu na siya sai na raba shi biyu, na sha rabi, menene ya rage? Sai ka yi tunani kuma sai ka fahimci abin da kyau. Amma in kawai aka ce maka nan rabi nan rabi, in an haɗa su mai za su zamo? Wannan a bayyane yake. Ɗaya da ɗaya in an haɗa mai zai zamo? Zai zamo biyu. To irin wannan Allah yana yawan yi mana mu don ya jarrabe mu. Misali, a cikin kabari sai a ce me za ka ce game da mutumin da aka aiko a cikinku? Sai aka bar shi a haka. Ba me za ka ce game da annabi na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da na turo ba, a me za ka ce game da wannan mutumin da aka aiko shi cikinku? Haka za a bar mutum a kabari, kamar yadda ya zo a ruwaya cikin ɗaya daga cikin Bukhari ko Muslim. Me za ka ce? Mumini sai ya ce shi ne Muhammadu ɗan Abdullah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Saboda wani mutum kuma, ai ba wani mutum kuma da yake gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To amma wanda yake ma munafiki ko mai laifi ko kafiri, aka ce sai ya ruɗe, sai ce kai ni ba na faji mutane ne na faɗin wani abu kawai na faɗa, wato kana kama shi fa da laifi, shi bai ma sani ba, a ruɗe yake. Shin wannan amsan ma daidai ce ko ba daidai ba ce? Shi fa kawai ya ji ana faɗi ne, kana kama shi da laifi, shi ma ya faɗa. Kaga amsan da za su bayar kenan, Allah ya tsare mu. Amma ka faɗi da yaƙininka, saboda a duniya an cutar da kai saboda shi, ka kafe a kan shi, shi dai ka yadda da shi, an wahalar da kai ka ce a'a, ka ji ka gani. Don haka ba za ka mance shi ba, ba za ka yi shakku a kan sha'anin shi ba, ka san shi ne wannan annabin da gaske, ba wani wasa ba. To haka yana irin wannan tambayoyi da yawa, domin mutane wanda ba sun yadda da abin ba, ba za su yi amsawa ba. Amma wanda ya imani da abin nan da nan zai amsa, saboda ya san haka abin yake, kawai kaifi ɗaya ne ba biyu ba. To shi ne nan wurin su ma an gaya musu siffofin annabin nan, ga irin garin da zai fito. Ba a gaya musu cewa wannan annabin za a yi shi cikin Larabawa, a faɗi sunan Larabawan, a faɗi sunan garin, a faɗi shekaran da za a haife shi, a faɗi lokaci kaza. Ya yi ɓaro-ɓaro da yawa, sai aka bar shi haka, alamomi aka bayar kawai. Kai kai aiki da alamomin, shine ya cika, ai ya cika. To don a gani za ka yi imani ko ba za ka yi ba. Shi ne aka yi ma annabin Allah Ibrahim, ya tsufa ya nemi da aka bashi, sai da ɗan ya girma ya tasan masamartaka daidai yadda uba zai yi murna yanzu ya samu abokin aiki. Ba a turo mai mala'ika ya gaya mishi, ya Ibrahim, je ka kama Ismail ka yanka. Sai kawai yana kwance sai mafarki, wato kaman yana yanka, kaman yana yanka ɗan shi. To amma ya san ka'ida tun asali, duk mafarkin annabawa gaskiya ne su, duk mafarkinsu gaskiya ne, ya san wannan ka'idar. To kuma Allah bai turo mai mala'ika ya ce je ka kama ɗanka ka yanka ba, sai mafarki kawai. Ya tashi daga bacci, wannan mafarkin haka yake. Inda mu ne sai ka ji mana cewa kai, yau ban yi addu'a ba ne, shaidan ne ya shafe ni, a dai yi dabaran kaucewa. Amma shi Allah ya jarrabe shi, wa idhibtala Ibrahim rabbahu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ya jarrabe shi kuma ya ci. Sai haka Allah ya zaɓe shi ya zama da shi jagora ga duniya duka. Don haka ba wani tantama, ba tunani na biyu, kawai sai tafi ma abin da ya gani a mafarkin nan don ƙarfin yardan shi ga Allah.